Matar aurenka abokiyar zaman ka ce, ba baiwar ka bace. Ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba.
‘Ya'yan uwa, mu sani kuɗi da kyawu abu ne masu lokaci, za su zo su wuce, amma addini da halayya na gari su ne masu dawwama. So don haka mu daina cewa sai mai kyau ko mai kuɗi ko 'yar gidan wani basarake ko attajiri ko 'yar gidan wani mai mulki za mu aura. A'a, mu dubi mai addini, mai nagarta, 'yar gidan mutunci, mai tarbiyya, sai mu aure ta idan muna son zaman lafiya. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa yana cewa ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: kuɗinta, kyawunta, nasabarta, addininta, sai kuma ya kore mu da ma'auri ma'abuciya addini. Haka manzon Allah ya ce idan ɗayanku zai yi aure to ya zaɓa ma 'ya'yansa uwa ta gari. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa yana cewa idan wanda kuka yarda da addininsa da halayensa ya zo neman aure 'yarku, to ku bashi, domin idan ba ku bashi ba, fitina da fasadi za su watsu a ban ƙasa. Don haka idan muka yi la'akari da waɗannan hadisai, muka yi kuma amfani da su wajen auren matar da ya dace mu aura, to wallahi matarka ko da tsinke ba za ta neme ka ba, balle har ta ce za ta ɗau makami ta kashe. Allah ya sa mu dace, ya ba mu mataye nagari, ya sa matanmu da 'ya'yanmu su zama sanyin idanuwanmu don albarkar Annabi da Alƙur'ani.
Yanzu wani fa idan ka ce mishi annabi yana wanka kuma datti yake wankewa a jikin, sai ce manzon Allah jikin shi ya datti ta yaya? Sai wannan ba ya zamo kes. Kuma annabi yana wanka ko ba yi? Yana yi. Amma wanka ne ake cirewa aka yi wanka? Eh, annabi.
A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Yan uwa, muna wani zamani kuma muna wani lokaci, saboda kawai babu ɗaukan hukunci na shari'ar musulunci ga duk wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke cikin irin wannan lokaci wanda kowa zai iya yin magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabansa gadi, baya shayin komai, saboda ya san babu abin da zai faru. Kowane irin misali ana buga ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu jama'a, kun ji abin da ya ce? Idan ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka kuma datti yake wankewa, a wajen wasu sai ya zama kes. Mu a wajen mu kes ne, mu a wajen mu kes ne. Har ki tambaya, to shi kuma al'adan wanka, idan aka yi wanka mai ake cirewa? Datti. Ma'ana ya dangana dattin ga wannan janabi mai tsarki. La ilaha illallah. Tunda ya ce idan aka ce, kuma idan a al'adan wanka mai ake cirewa, kaga amfani da hankali ne ba nasi ba, bai karanto a cikin littafi ba. To bari mu ma mu koma mu je mu bashi misali, mu je mu bashi misali na hankali. Wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan jikin da kake ganin cewa za a samu abin da ka faɗa, wannan jikin ne fa take yin fitsari, wanda duk duniya ba ta samu wata halitta da take yin fitsari, a ɗauki fitsarin a sha fitsarin, a ji sanyi, a ji zaƙi, a ji daɗi ba bacin fitsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda idan ya zagaya ya yi tsuguno, abin da ya fitar ma ƙasa take haɗewa. Kai, akwai sahabin da ya matsa lallai yana so ya ga abin da annabi yake fitarwa a cikinsa. Annan da ya matsa, annabi na fita sai shiga, sai je ga wasu abubuwa guda biyu kamar fararen alli. Da ya ɗauka sai ji suna ƙamshi ga haske. An ce idan ya shiga masallaci, wannan abun idan aka shiga masallaci da a cikin duhu, wannan abun yake cirewa bayan gidan manzon Allah ba, idan ya ajiye sai zama kamar fitila. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa manzon Allah baya yin alola illa tadaru, sai sun yi gaggawa na wudu'ahu, ruwan alolansa. Wannan jikin da kace yana da datti shine idan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, sahabbai suke gaggawa. Kai, a cikin hadisin ma fa cewa yayi wa kadu yaqtatiluna, har sun kusata su kashe kansu akan ruwan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin alwala, wannan jikin da kace akwai wannan abun a jiki.
To wannan ruwan ne fa suke ɗiba, suke sha, suke shashafawa a jikinsu. Ruwan jikin alwalan manzo Allah. Saɓanin yanzu, idan wani yayi alwala ya tara ruwan alwalan, idan ka gani kaga abin da za a wanke a ruwan alwala ba ruwan wanka ba, sai ka yi mamaki. To amma ruwan alwalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai fa sun kusata su kashe kansu saboda ruwan alwalan manzo Allah, su samu ruwan alwalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su samu ruwan alwalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma iya nan ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin kaki zai tofar kaki ne ya faɗa ƙasa ba. Kakin ne faɗa, sahabbai ne suke tarewa, shashafa a jikinsu ko ina, jiki kuma ya kama kamshi. Jiki kuma ya kama kamshi. Duk wani abin da ka sani ƙazanta ce ta bashariya, Allah ya ɗauke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yayi aski, tun kafin wanzamin ya gama da zuwa kewaye shi. Sabanin wani yanzu idan yayi aski zaka ga kora ne, zaka ga menene dandruff ne, zaka ga menene akan, amma sahabbai suna Allah Allah. Suna Allah Allah, yana gamawa za a ɗibi wannan gashin mai biyu, mai uku, mai huɗu, mai biyar a rarraba. Wannan gashin idan mutum ba lafiya ana jiƙa mai wannan gashin. Gashin da kake dangana cewa dattin ake wankewa, wannan gashin ake ɗiba ake ba su, su wanke, su jiƙa, su sha, su nemi tabarruki da gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah ya zo a siffa ne na ɗan adam, amma gabaki ɗaya tsarinsa ba na ɗan adam ba ne. Gabaki ɗaya tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na ɗan adam ba ne. Idan ka ɗauki tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashinsa mun ce ana neman tabaruki a jika a sha. Khalid bin Walid har laya yayi da shi yasa cikin hulansa, shi kadai ya samu shaja'a yake koran mutum 500, mutum 4,000 ko 5,000. Kwantsa na idon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kai kwantsanka ba wanda zai iya ɗiba ya sha ko ya amfani da shi, amma kwantsa da ya fito a idon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ɗiba aka yi mai wannan kwantsan ya zama magani. Yawun bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wanda wannan yawun bakin yayi ya tofa a cikin rijiya, yayi addu'a ya tofa a rijiya, rijiya ya zo, yayi addu'a ya tofa kan abinci, abinci ya karu, yayi addu'a ya duka wannan abubuwan. Kaki na manzon Allah idan yayi bai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Hannun manzon Allah ya daga wannan hannun, abubuwan da wannan hannu ta yi na mamaki suna da yawa. Duk wani abu da ka sani wanda ya zama waste product, wanda ba a bukatan shi, dan adam idan ya fitar ba a bukatan shi, to na manzon Allah bukatan wannan abun ake yi. Bukatan wannan abun ake yi. Amma idan aka zo ana magana, ba ku da ladabi wajen magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi babansa Abbasu, "Baba, da ni da kai waye babba?" Sai Abbasu ya ce, "Ya Rasulullah, in dai babba ne, ai kai ne babba. Amma a shekaru kan kaman an ce na girme ka ya Rasulullah, kaman na dan dara ka da wasu 'yan shekaru." Ka ji ba, kuma ya girmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarun. Amma ya ce, "Ya Rasulullahi," a nan da tambayan annabin, "Ya Rasulullahi, waye babba?" Annabi tambaye shi, "Waye babba?" Ba zai iya cewa, "A ai ni a na girme ka, ni ne ba ni ne yayanka." A'a, in yi haka yayi laifi a wajen Allah. Gashi gaskiya ce, amma ya faɗi ta zama laifi. Gaskiya ya faɗa, amma wallahi a wajen Allah ya zama laifi. Ya ce, "Ya Rasulullahi, in dai babba ne, ya Rasulullahi, babba kam, ya Rasulullahi, kana ina wani mai girma, ai kai ne babba, kai ne babba. Amma idan girma ake, idan shekaru ne, to an ce shi din ma sai ya faɗa da siga na ladabi. Duk irin waɗannan abubuwa baya zama muku ishara, baya zama muku izina. Ta ina za samu dattin a jikin manzon Allah? Ta ina? Ta ina? Gaya mana, tunda ba nasi ka karanto ba, hadisi ka buɗo, bare mu mu buɗe hadisin, mu challenge ɗin kakan hadisin. Baka buɗe littafi ba, hankali kake kawo, to mu ka kawo mana. Karanto mana inda aka ce ga annabin yayi wankan ko ga annabi yayi wani abu na alwala, mun ga an wanke datti a jikin manzon Allah, kawo. Amma wannan za mu dan buɗe wasu ƙofa ne, mu ko muna da abin da muka dogara da shi na cewa jikin annabin ba datti. Yanzu kan ba za mu faɗe shi ba, sai wani ya motsa. Idan aka motsa sai mu buɗe mu karanta muku jikin annabi baya datti, baya datti, baya datti, babu datti a jikin manzo Allah, babu. Ba za a samu ba wallahi, wallahi ba za a samu ba. Amma in akwai, ku tabbatar mana da shi. Mu dai mun ce babu, babu. To tunda ku ne masu da'awan akwai, sai ku tabbatar, ku tabbatar, ku buɗe littafi ku karanta. Bai da wuce a ce Bukhari, Muslim, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, Tirmidhi ko, to a buɗe a karanta. Bai su din ne ko, a buɗe a karanto. Mu dai mun ce babu, babu. Ɗan uwa, ku riƙe annabi ba, ku riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku bari a riƙa gaya muku irin waɗannan abubuwa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku bari.
Kunnen ku ya riƙa jin irin waɗannan abubuwa. Laifi ne, laifi ne, laifi ne, laifi ne. Babu girmama annabi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ba ku jin nauyin annabi a zuciyarku. Komai faɗa kuke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, komai faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ke roƙon Allah cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Kullum suna ta addu'a, har yanzu ba su samu ba. Kullum suna roƙon Allah. Ka duba fa, mutum ne zai yi sallah asuba raka'a biyu, yayi azhar raka'a huɗu, yayi la'asar raka'a huɗu, yayi magariba raka'a uku, yayi isha'i raka'a huɗu, raka'a 17 a wuni. Sannan ya zo ya shafa'i da wutiri raka'a uku. In ka haɗa raka'a 20 yake a wuni. Idan an shekara guda zai baka yana yin a shekara raka'a sallah 7,080, 7,080. A kowace raka'a sai ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da ni hanya madaidaiciya.
To alhamdulillah, ɗan uwa, kun ji abin da wannan yake cewa. Wannan arnan yana cewa kullum sai mun yi sallah raka'a 17, inda shafa'i da wutiri ma sai mun ƙara ya zama 20. Kuma kullum in mun zo sai mun karanta Fatiha. A Fatihan nan kullum sai mun karanta cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye da mu tafarki madaidaici, Allah ka shirye da mu tafarki madaidaici. Sai shi ya faɗa a bakinsa, sai ce wai wannan addu'a muna ta yi, gashi har yanzu Allah bai amsa ba, Allah bai shiryar da mu ba, kamar wato muna aikin banza kenan. To alhamdulillah, bari mu gaya maka, dama mu ne musulman. Wannan addu'ar da muke yi Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Inda za ka gane cewa Allah ya karɓa, karasa aya ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye da mu tafarki madaidaici. Sai aka ce siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai ni'ima a gare su, tafarkin wanda aka yi musu ni'ima. Gairin maghdubi alaihim wala dhalim, ba wanda kai fushi da su ba ko wanda ka batar da su suka bata, su ne Yahudu da Nasara. Ba tafarkin su muke so ba. Muna son Allah ka shirye da mu tafarkin siratal lazina an'amta alaihim. Mun ce Allah ka shiryar da mu ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. To tafarkin suwa? Sai aka ce tafarkin wanda siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai ni'ima a gare su. To suwaye Allah ya musu ni'ima? Suwaye Allah ya musu ni'ima? Mu koma cikin Alqur'ani, mu koma cikin suratul Nisa'i, za mu ji suwaye Allah ya musu ni'ima. Aya na 69, Allah subhanahu wataala na cewa wa man yudi Allah war rasula, duk wanda ya bi Allah da manzon Allah, fa ulaika ma'al lazina an'ama Allahu alaihim. Wannan yana tare da wanda aka yi ni'ima a gare su. To su aka ni'ima? Sai ce minan nabiyina, daga annabawa, wasu siddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da shahidai, ko wa salihina, da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. A sai tafarkin da muke so Allah dai ya tabbatar da mu akai shine tafarkin annabawa da shahidai da bayin Allah na gari gari. To alhamdulillah, yanzu muna nan musallan da muke yi muna bin tsarin Annabi Muhammadu ne, muna kan addinin Annabi Muhammadu ne. A sai kaga Allah ya amsa wannan addu'a tun da ya bar mu akan tafarkin Annabi Muhammadu. Kai wawa ne, baka sani ba. Ai wannan sallar da muke kullun kullun kullun, Allah ya ce mu tsaye da sallah, aqimu sala, aqimu sala, aqimu sala, ai tafarkin annabi ne. To kaga alhamdulillah, Allah sai ƙyale mu akan tafarkin annabi. Kullun sai mun yi sallah, kullun sai mun yi sallah. Wannan ya nuna cewa addu'an da muke yi Allah ya amsa mana. Tafarkin da muke so Allah daidaita da mu ya bar mu akai ba tafarki ne na wanda aka yi fushi da su ko wanda suka bata ba, a tafarki na annabawa. To alhamdulillah, muna kan tsarin Annabi Muhammadu. Mun yi imani da Allah, muna yin sallah, muna yin azumi, muna yin zakka, muna zuwa aikin hajji mun samu iko. Wannan shine tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan alhamdulillah, Allah ya amsa mana wannan addu'a. Sannan abu na biyu daga cikin abin da zan gaya maka cewa Allah ya amshi addu'an da muke yi na cewa ihdinas siratal mustaqim. Ɗan uwa, malamai suna cewa wannan addu'an da muke kullum mu tsaya a gaban Allah, dama shi Allah ya ce in ka roƙe shi zai amsa maka. To kullum muna cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah shiryar da mu tafarki madaidaici. To sai Allah sai ya kawo mana kacokan Alqur'ani. Wannan Qur'anin Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wannan Qur'ani Allah ce muna saukarwa daga cikin wannan Alqur'ani abin da zai zama waraka, zai zama waraka da kuma ma huwa shifaa'un wa rahmatun, da kuma rahama lil mu'minin, amma ga wanda suke mu'minai. Yasa wata aya Allah ke cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata zalikal kitabu la raiba fi. Wannan Qur'anin babu kokonto a cikin sa.
Wannan Qur'ani babu kokonto a cikinsa. Zalika kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, kuma shiriya ce ga wanda suka lazimci tsoron Allah. Su wa suka lazimci tsoron Allah? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Kaga sallan ya dawo ko? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan ya nuna cewa dukkan Qur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi kaman amsawa ne ga wannan addu'ar da muke, Allah shirye da mu, Allah shirye da mu, sai Allah sai kawo mana Alqur'ani. Wannan Alqur'anin kuwa Allah ce ma faratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a cikin wannan Alqur'ani, komai da komai a ciki akwai a ciki. Shi yasa Allah ya kawo jama'a, da ya kawo su wannan duniya sai aka ajiye su, sai aka ajiye ku a tsakiyar hanya, aka ajiye ku a tsakiyar hanya. Allah ya insana hinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Sai Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah sai ya ajiye ka a tsakiyar hanya, ko ka zama mai godiyan Allah ko kuma ka zama wanda ka kafircewa Allah. Dama mutane iri biyu ne, mutane iri biyu ne, sai na uku su da suke munafukai. Amma ka'ida mutanen iri biyu ne, ko ka zama mai godiyan Allah, mai bin Allah, mai bin tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah, ko kuma ka zama wanda kake in ma kafura, ko wanda ka kafirce. Kuma Allah duka irin wannan bai gaya mana ba, sai dai ya gaya mana tsarin abin da zaka bi ka shiga aljanna a cikin Qur'ani, ya gaya mana abin da zaka yi ka shiga wuta. Allah subhanahu wataala ya gaya mana. Shi yasa a wannan ayan ma da kaji Allah ke cewa inna atadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura ayna yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadri wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yudimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra zalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Wannan duka Allah ya tabbatar mana da shi idan muka bi wannan tafarki da muke kai. Kaga kaman ita Qur'ani Allah ya kawo mana ne kaman amsawan addu'an da muke yi na cewa ihdinas siratal mustaqim. Sannan sai Allah daga cikin addu'an da muke, Allah shiryar da mu, shiryar da mu, sai ya kawo mana annabi murshidi, annabi Muhammadu. Sai ya ce wannan annabin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban aiko ka ba face ka zamto rahama ga talikai. A sai wannan addu'ar da muke a sallah kullun kullun Allah ya karɓa, sai Allah ya bar mu akan tsari da tafarkin annabi Muhammadu. Allah sai ya kawo mana annabi Muhammadu. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mu'mine ne baiwa ya kawo manzon Allah dan tausayawa daga Allah, sai ya sa annabin ya zama rahama, ya zama rahamaniya ga kowa da kowa. To wannan ya nuna cewa addu'ar da muke an karɓa gako, Allah ya karɓa addu'ar mu. Muna musulmai, muna bin tsarin Allah, muna bin tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna kan tafiya akan abin da ya kamata. Saboda haka wannan abin da kake yi baka samu kasuwa ba. Wai addu'ar da muke Allah bai karɓa ba. Waye ce maka Allah bai karɓa ba? Ai sallan da kake yin kullun kullun din shi ya tabbatar da cewa addu'an ka Allah ya karɓa. Akwai wanda sun fara sallan sun bari, akwai wanda tun dama ba su fara yin sallan ba. To saboda haka kai kuma tun da ka fara sallah baka bari ba, fatan ka ma Allah ya kashe ka kana sallah. To wannan alhamdulillah Allah ya karɓa addu'an mu. Wannan addu'an da ake, yan uwa musulmai, kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku, Allah ya karɓi addu'an ku. Wannan addu'an da ku yi, Allah shi da ku tsari, ba ku bin tsarin Yahudawa da Nasara da duka waɗannan ƴan kwangilan Yahudawan, ba ku bin tsarin su, kuna bin tsarin Annabi Muhammadu, littafin Allah da hadisan manzon Allah, wannan shine tsarin ku. To wannan shine abin da muke kai, kuma alhamdulillah Allah ya karɓi addu'an mu. Saboda haka ƴan uwa, wannan wadatar zuci tare da dogaro da abin da Allah ya hore maka shi yake sanya wanda suka fi ka su ga kamar ka fi su. Matukan kana gode wa Allah kuma kana da wadatar zuci, abin da yake wajen wani baya tsole maka ido. To su wanda suka fi ka kullum za su ta ganin rayuwanka ai kamar ma ka fi su, kamar ka fi su jin daɗi, kamar ka fi su kwanciyar hankali. Shi yasa wadatar zuci idan Allah ya baka, to ya baka wani irin arziki babba wanda duk abin da yake hannun wani ko shugaban kasa ne sai ka ji kwata-kwata bai kai irin rayuwar da kai kake ciki ba. Ba kuma wai dan ka fi shi ba, a'a, godiyar Allah ne da kuma wadatar zucin da Allah ya baka. A cikin sakan ɗaya Allah na iya canza lamarinka daga hawaye zuwa farin ciki, daga kunci zuwa jin daɗi, daga talauci zuwa ga arziki. A cikin sakan ɗaya Allah zai iya wannan. Saboda haka fatan da za ka yi, ka roƙi Allah, Allah ya canza ma rayuwa a cikin kowane irin yanayi. Kuma in ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Saboda haka Allah ya canza mana rayuwarmu, Allah ya amsa addu'o'inmu, duk abin da muke raja'i, muke ƙauna, muke fata a wajen Allah, Allah ya tabbatar mana da shi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tun da nake cin dariya na ce bari zo sako kuma ku ci taku. Wanda kuke gani fa kaɗan daga cikin 'yan takarar shugabannin ƙasa ne da ƙasar Kamaru. Za a yi zaɓe a ƙasar Kamaru a Oktoba ɗin wannan shekarar. Na farko ban da wannan dukan sun girma Bawa Bola Tinubu na Najeriya. Bugu da ƙari, shugaban ƙasar Kamaru ne yanzu wato Paul Biya mai shekara 92, wanda har yanzu da yake muku magana ya share shekara 42 yana mulki a ƙasar Kamaru. Shi ma ya ce zai ƙara fitowa takarar da za a yi a wannan shekarar. Taka ce muku tun 1984 ke fitowa takara ya ci zaɓe, 19 kaza kaza, har duk takarar da ake siya fito ya takara kuma ya ci zaɓe. Kuma yanzu ma shekara 92 ya ƙara fitowa takara. Taka ce muku ma akwai taron da aka yi, Paul Biya ya tusa ya fitsari a wajen taron. Kan taka ce muku ba wai Kamarun ba fa, akwai shugabannin Afirkan da sun haura sama da shekara 25 akan mulki, waɗannan kaɗan daga cikin su. Wannan listin an yi shi tun shekarar ina ga 2013 ne ko yaushe. Kun ga su Idris Deby, su Paul Biya da Museveni da sauransu. A nan shi da shugaban ƙasar Kamarun ya ƙara jaddadawa da cewa fa zai ƙara fitowa takara a wannan shekarar. Tun da ake a tarihin Kamarun, 'yan takarar shugaban ƙasa ba su taɓa yawa ba kamar na wannan shekarar, kimanin mutane 82 sun fito takarar shugaban ƙasa a ƙasar Kamaru. Ta babban matsalar shine fa ko da sun fito takarar fa, Paul Biya ba zai bar su ci ba kamar yadda labari yake yawo. Allegedly. Mun shekaru 42 nan da yana mulki fa sai an yi zaɓe an yi takara, amma shi ke cinyewa, baya samun abokin hamayya. A san bai rasa masoya ba, amma duk wanda nake magana fa cewa suke ba sa ƙaunar shi. Kuma bugu da ƙari fa an ce da shi da 'yan uwansa da danginsa suke mulki a ƙasar Kamaru. A wannan kan na ga da wani bahaushe da ƙasar Kamaru da ya fito takara. To mutanen mu Kamaru, ina muku addu'a da fatan alkhairi, Allah ba ku shugaban ƙasa na gari a wannan karin, Allah sa mu dace.
Alhamdulillah, yanzu muke samun labarin cewa Sultan yana hannun DSS a garin Abuja, da aka ɗauko shi daga Kano a nan garin Abuja aka kawo shi, kuma insha Allahu yana nan lafiya, duk da dai har yanzu ba a samu wani labarin cewa ga laifin da ya yi yasa aka ɗauko shi ba. Iya laifin da muka san Sultan zai yi, mun san bai wuce wata magana a social media da aka yi ta bisa kuskure ba, sakamakon sanin da muka maina cewa shi mutumin kirki ne. To Allah ya kiyaye na gaba. Kuma Allah da mu ba za a kama mu ba, Allah ya kiyaye mu ya kare mu. Dan da ni aka kama da yanzu tsinannu sun fara kafe ni suna kaza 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 kaza, tsinannun banza, tsinannun wofi. To Allah ya kare mu.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya fadawa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Rahotanni masu ƙarfi da raɗe-raɗi sun tabbatar da cewar daga wannan gaba ta ranar 23 ga watan 7 na shekarar 2025 zuwa kowane lokaci za a iya jin fitar labarin tsindumawar madugun ɗariƙar Kwankwasiya zuwa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Wannan yana zuwa kwanaki 3 bayan da aka hangi Kwankwaso da kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kamar yadda idon ku yake gane muku a birnin tarayyar Abuja cikin Bila da suka samu tattaunawa da juna, daidai lokacin da rahotanni suka bayyana cewar Kwankwason ya ji halartar wani taron tattalin arziki ne, inda daga bisani suka gaisa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, har ma suka samu tattaunawa da juna, da Kwankwason ya tabbatar da cewar sun tattauna al'amuran siyasa da sauran al'amura da dama tsakaninsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da yanzu haka kuma rahotanni masu ƙarfi suke tabbatar da cewar akwai shirye-shiryen kowane lokaci a fitar da sanarwar komawar madugun ɗarikar Kwankwasiyar zuwa jam'iyyar APC. Sai dai ko yaya za ta kaya? Ku biyo mu danjin yadda za ta kaya. Kazalika ɗaukacin mambobin jam'iyyar NNPP a Najeriya, idan Kwankwaso ya tsindima jam'iyyar APC domin tunkarar zaɓen shekarar 2027 suka dunkule da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, za ku bi su ku mara musu baya? Za ku bi shi ku tsindima jam'iyyar ta APC? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. An gurfanar da G-Fresh da kuma mawaƙi Hamisu Breaker a gaban kotu kan zargin da kotu take musu, wanda yanzu haka ma ta yanke hukuncin tura su zuwa gidan ajiya da gyaran hali, wato gidan yari na tsawon watanni biyar biyar, ko kuma zaɓin biyan tara kowannensu. Rahotannin da suka fita a wannan rana ta ranar Alhamis 24 ga watan 7 na shekarar 2025 sun bayyana cewar an gurfanar da Abubakar Ibrahim, wato wanda aka fi sani da G-Fresh Kano State Material, a gaban babbar kotun tarayya mai lamba 1 da ke jihar Kano kan zargin da aka yi masa na wulaƙanta takardar naira, wato kuɗi 'yan dubu-dubu da aka hange shi yana liƙi da su yayin nishaɗi da suke gudanarwa a shagon wata matashiya mai suna Rahama Sa'idu da ke Kano, wanda a zaman da kotun ta gudanar aka karanto wa G-Fresh laifin da ake zarginsa da aikatawa. Nan take ya amsa wannan laifi na yin liƙi da takardar kuɗi cikin nishaɗi, inda kuma nan take kotun ta yanke masa hukuncin ɗauri a gidan ajiya da gyaran hali har na tsawon watanni ɗaiɗai watanni 5, ko kuma zaɓin biyan tarar naira 200,000. Wanda shi ma a hannu guda mawaƙin nan Hamisu Breaker, hukumar ta EFCC ta gurfanar da shi a gaban kotu kan zargin da take yi masa na cin zarafin kuɗi, wanda ya gurfana a gaban babbar kotun tarayya ƙarƙashin mai shari'a Sale Musa Sha'aibu, inda nan take aka karanto masa laifin da ake zarginsa da aikatawa na cin mutuncin takardar naira, kuma ya amsa laifinsa a gaban kotu. Daga nan kotun ta yanke masa shi ma hukuncin Ɗauri a gidan ajiya da gyaran hali, wato gidan yari na tsawon watanni 5, ko kuma zaɓin biyan tarar naira 200,000. Wanda shi ma gurfanar da shi a gaban kotun da hukumar EFCC ta yi ya biyo bayan hangensa da aka yi yana yin liƙi da 'yan naira 200 a garin Haɗeja da ke jihar Jigawa yayin gudanar da wani biki. G-Fresh kuma an hange shi ne yana liƙa shi ma takardar kuɗi cikin nishaɗi a shagon Rahama Sa'idu a jihar Kano. Bisa wannan dalilai ne aka gurfanar da su a gaban kotu da yanke musu wannan hukunci na zaman gidan ajiya da gyaran hali ko zaɓin biyan taron naira 200,000. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. An gano inda matashi Gali Sultan yake yanzu haka a Najeriya bayan da wasu jami'an tsaro suka je har ƙofar gida da Hilux guda biyu tare da yin awon gaba da shi. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga majiya mai ƙarfi, yanzu haka an tabbatar da cewar matashin Gali Sultan yana hannun jami'an tsaron farin kaya na DSS a birnin tarayyan Abuja. Da kuma rahotannin suka tabbatar da cewar ya aikata wani laifi ne ya sanya aka je aka tafi da shi tun daga jihar Kano ƙofar gidansa har zuwa birnin tarayyan Abuja a yammacin wannan rana kenan ta ranar Laraba 23 ga watan 7 na shekarar 2025. Ko da cewar daman tuni mutane suke ta hasashe kan cewar ba zai wuce jami'an tsaron farin kayan na DSS ba su ne suka tafi da shi, domin kuwa mutum ne da dama al'umma suka yi masa shaida kan al'amuran da yake gudanarwa da ma rayuwarsa baki ɗaya, inda da dama al'umma suke bayyana cewar bai wuce tuntuɓan harshe ko kuma wani kuskure ya ba a ƙoƙarinsa na yin wasu bayanai a kafafen sada zumunta, wanda daman a nan ne al'umma da dama suka san shi. Inda yanzu haka dai majiyar ta tabbatar mana da cewar yana hannun jami'an tsaron na farin kaya a birnin tarayyan Abuja. Sai dai majiyar bata kai ga bayyana mana irin laifin da ake zarginsa da aikatawa ba.